آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara haɗu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da Masjidul Khairat da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. Mun haɗu a wannan rana ta Alhamis don karanta littafinmu, don yin darasi a cikin littafinmu na Umdatul Ahkam min kalami Khairil Anam alaihi salatu wassalam, littafin da Abu Muhammad Abdul Gani Ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi ya wallafa, Allah ya ji kansa da rahama. Yau muna 24 ga watan 6, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda ya daidai da 26 ga watan 12 shekara ta 2024 miladiya. A karatunmu na ƙarshe ko a yau za mu tashi babin da yake magana akan babul mururi baina yadayil musalli. Haka ne ko? Haka ne? Babul mururi baina yadayil musalli. Wannan babin zai magana, wannan karatunmu na nawa ne? To wannan shine karatunmu na 32 a cikin wannan littafi mai albarka. Babul mururi baina yadayil musalli. Babin da zai yi magana akan wato wucewa ta gaban mai sallah. Muna gane ha? Shine ni a nawa shine hadisi mai lamba na 108. Na san naku zai kai kamar 110 ko wani abu muka haka. Naku ku duba hadisi na 110. Hadisi na 110 za ku duba, ni kuma nawa zai fara da hadisi na 108. To wannan babin zai magana ne akan giftawa ko wucewa ta gaban mai sallah, wanda wannan haramun ne a musulunci. Mutum yana sallah ga suturar da take suturta shi kuma ka zo ka wuce ta gabansa, sai dai ka wuce ta bayan sutura, kamar yadda za mu ji a gaba. Da haka alhadithu thaminu ba'da al-mi'a, hadisi na 108, an Abi Juhaymin ibn al-Harith ibn Summa al-Ansari radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه من الإثم لكان أن يقف 40 خيرا له من أن يمر بين يديه. قال أبو النضر: لا أدري، قال 40 يوما أو شهرا أو سنة. Idan mun kalli wannan hadisin, Imam Bukhari ya fitar da shi a Kitabu Sala, babu ithmil marri bayna yaday musalli. Haka Muslim ya fitar da shi a Kitabu Sala, babu man'il marri bayna yaday musalli. A wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law ya'lamu al-marru bayna yaday al-musalli madha alaihi min al-ithm, da a ce wanda yake wucewa ta gaban mai sallah ya san abin da yake a kansa na zunubi, lakana an yaqifa, da ya kasance zai iya tsayawa 40, wato lakana an yaqifa 40 khairan la, ya tsaya 40 to ya fi zama masa alkhairi. Ya tsaya 40 ya fi zama masa alkhairi min an yamurra baina yadai, da ya je ya wuce ta gaban nasa. Ɗaya daga cikin masu ruwayar hadisi ya ce la adri, ban fa sani ba, yana nufin 40 yauman, kwana 40 yake nufi, au shaharan ko wata 40, au sanatan ko shekara 40. To mu ɗauki kwana 40, mu ajiye wata 40 da shekara 40. Mana wanda zai wuce ta gaban mai sallah da ya san zunubin da zai ɗauka, da ya fi zama mai alkhairi ya tsaya mutumin ya gama sallah tsawon kwana 40 sai ya wuce. Da alamun gane? Wanda kai kwana 40 a gabansa baka wuce ba saboda zunubin da yake a kanka. To mun kalli wannan hadisin, malaman hadisi na cewa yadda hadisin ya ce law ya'lamu al-marru bayna yaday al-musalli ma za alayhi, ba kalmar min al-ithmi, Ba kalmar min al-ithmi. Da haka kalmar min al-ithmi fahimtar ta aka yi daga cikin hadisin, amma aslan ba a cikin hadisin take ba. Kamar yadda Hafiz Ibn Hajar ya faɗa. An gane? Da a cikin kuma ya faɗa a cikin At-Talkhisul Habir cewa muttafaqun alaihi min hadith Abi Jaham duna qawlihi min al-ithmi. Banda faɗin cewa yana da wato na daga zunubi, amma an iya fahimtar haka ne cewa da wanda zai wuce ta gaban mai sallah ya san abin da ke kansa na zunubi, to da ya tsaya 40. Mai ruwa hadisi ya ce kwana 40, wata 40, shekara 40. To ka ɗauki ma awa 40, ba ma kwana ba, awa 40. Da mutum ya san abin da yake a kansa na zunubi wajen wucewa ta gaban mai sallah, to da zai fi masa alkhairi ya tsaya tsawon awa 40. Da aka su masu riwayar hadisi mai suka ce kwana 40, wata 40, shekara 40. Amma sai gaba ruwanmu ba ma dubawa da wannan haƙƙi. Wanda ya ruwaito wannan hadisin shine Abu Jaham ibn al-Harith ibn Summa an-Najjari al-Ansari, shine sunansa. Sahabiyun jalil, sahabi ne mai girma. Wa huwa ibn ukhti Ubay ibn Ka'ab. Ubay ibn Ka'ab mai Qur'anin nan a cikin sahabbai, to yana da ‘yar uwa, ita ta haifi shi wannan Abu Jaham ibn al-Harith ibn Summa an-Najjari al-Ansari. Sannan manya daga cikin tabi'ai, manyan tabi'ai sun yi riwaya daga gare shi, kuma ya rasu ne a zamanin Muawiya. Sannan malaman hadisin nan guda shida, Al-Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Ibn Majah, An-Nasa'i, duk sun yi riwaya daga gare shi. Ma'ana sun fitar da hadisansa a cikin littafansu, ina ba ta mun gane. To abin da hadisin yake koya mana, tahrimul mururi bayna yaday al-musalli idza lam yakun amamahu sitra aw an yamurra fima bayna al-musalli wa sitra. Abu na farko da ya koya mana shine haramcin wucewa ta gaban mai sallah in ba sutura. Mutum ya kabbara sallah a nan yana yi, to ba za ka wuce ta nan ba. In ya kabbara a tsakiyar nan ba za ka wuce ba, sai dai ka zagaya. Shi yasa aka ce Annabi sallama, mun karanta, yakan yi sahabbai sukan kirdadin ustuwana, irin dirkan masallaci, sai su je su sutura da ita dan kawai ne wuce ta gaban su. To haka kuma haramun ne in ya sa sutura din ka bi ta tsakaninsa da tsakanin sutura, sai dai ka bi ta bayan sutura din. Misali wani yana sallah a can ya sa wannan abu tsayin sutura, to ba za ka wuce ta gaban suturan nan ba, sai dai ka biyo ta bayan nan. Mun gane wannan? Abu na biyu, alwa'idu shadidu liman marra bayna yaday al-musalli wat tahdhir min al-murur. Hadisin ya nuna mana narko mai tsanani cewa akwai azaba, tunda za a ce gwanda ka tsaya kwana 40 ko wata 40 ko shekara 40, hakan zai fi mu alkhairi akan ka wuce ta gaban nasa, to ka san abin da zai biyo ba mai kyau ba ne. Mun gane? Kuma ana razanar da kai cewa kar ka ringa wuce ta gaban mutane suna sallah. Abu na uku, annal qa'ima wal qa'ida wan na'ima la yadkhulu fi hadha al wa'idi. Amma mutumin da a tsaye yake ba wucewa yi ba. Mun gano nan? Misali yanzu wani sai ya zo ya kafa alamin yana tsaye, wani sai ya kafa sallah a bayan al'amin, to tsayawar da al'amin ne wannan ba laifi ba ce. Muna gane ha? Kuma tun da kaga tsakiya yake zai iya yin nan ko yana. To haka wanda yake a zaune a gurin shi ma babu laifi. Haka wanda yana bacci kuma ka zo kai sutura da shi ma wannan ba laifi a ciki. Za mu karanta hadisin Aisha wanda manzo Allah sallama yana sallah ga kafafunta, in ya zo zai sujuda sai ya taba ta, sai da tankware kafar, in ya gama sujudarsa sai kuma ta dare kafarta. Wannan maganar da ake faɗa zai sallace ni kan na mutu duk da hayaniya ce. To zai sallace ka sallar gawa ce zai ma normal sallah ce ba sallar gawa ba ce. Amma sai ka juna ce a barin tashi kai sallace ni, wannan babu laifi a ciki. Wuqu'ul ifhami fi tamyiz al-adad, mana ɓoye wannan adadin da aka yi na menene. An gane? Liyakuna arda'u anil mururi bayna yaday al-musalli, an yi haka ne dan ya fi razanarwa game da shi mai wucewa ta gaban mai sallah din. An ce kawai arba'ina, kwana ne, wata ne, sati ne, shekara ne, awa ne. To.
Wannan Allah ne ya sani da kuma shi Annabi sallallahu alaihi da ya faɗa. To amma dai ko da awa 40 kai ko minti 40 ne, a ce ma da ka wuce ta gaban mai sallah gwanda ka tsaya minti 40 ya fi ma alkhairi akan ka wuce. Ka san akwai matsala in ka wuce. Kuma ka san sunnar Annabi abin take so shine kar ka wuce. An gane? Sai ka zagaya ko ka jira ya sallama. Abu na huɗu, dalilun ala wujubi sitrati bi daf'il ithmi an nafsihi wa ghairi. Wannan hadisin ya nuna wajibi ne in za ka yi sallah kai kuma ka sa sutura. Ba za ka je kawai ka nemi fili kawai ka kabbar sallah ba. Abubuwan da suke janye ladan sallah in sun zo sun faru da kai shikenan. Kar ka yadda kai sallah babu sutura. In a masallaci za ka yi nafila, kirdadi inda ba wanda zai wuce. Dawo sahun farkon nan yi nafilar ka a nan. Inda mutum ba tsokana yake biya za a yi biyo ta nan gurin. Amma ka je tsakiya ka tsaya ko kuma ka je can gefe ka tsaya, dole wanda zai shigo haka zai yi. Dole wanda zai shigo ta nan haka zai yi. Inda nan ba ƙofa ko ba a budewa, sai ka je gefen nan. Tunda ba mai wucewa ba mai shigowa, kaga ba wanda zai samu space ɗin da zai ketara ma sallah. In masallacin yana da dirka, in za ka yi nafila je kusa da dirkan, kabbara sata a matsayin sutura. Duk wanda zai wuce sai dai ya wuce ta bayan dirkar. Abu na shida, anna hadal hukum amun fi kulli makanin. Wannan hukuncin ya game ko ina da ko ina. Ba wai ana nufin a cikin masallacin Annabi da ya faɗi wannan magana ba kawai, ko masallacin Makka ko na Madina. A'a, kowane masallaci da kowane guri da za a yi sallah. Ko gidanka za ka yi sallah, kar ka bari wani ya wuce mata gaba. Ko gidanka. Mun gane? Karanta littafin Zadul Ma'ad da wasu littafai za ga Annabi na sallah, akuya ta zo za ta wuce, ya je ya haɗe jikinsa da bango don kar ta wuce mai ta gaban sallar shi. Kai ma mai sallah sai ka kiyaye. Ba kawai duk inda gana maka ce nan nafila zan yi ba. In mutum ya san me yake yi, ka takura masa. Ya rasa gurin wucewa, ka sa yi tsayuwar dole. Muna gane ha? Kai ma sai ka iya yin ka samu inda yake da sutura. Abu na gaba, anna hadha fi haqqil imami wal munfaridi duna al ma'mumi. Wucewa ta gaban mai sallah mutum biyu ta shafa. Ko dai limami ko mai sallah shi kadai, amma mamu fa ban da shi. Za mu karanta hadisin Abdullahi dan Abbas da ya bi ta bayan sahu. Yanzu idan an yi sahu ga limami a nan, mai wucewa zai wucewa ta tsakanin liman da sahun farko, ko ta tsakanin sahun farko da na biyu, ko ta tsakanin na biyu da na uku, ko ta tsakanin na uku da na huɗu, ko na huɗu da na biyar. Ta gaban liman ne ba zai wuce ba, ko kuma in mutum yana sallah shi kadai. Amma mamu wanda yake bin liman za a iya wuce ta gabansa. Lala mun gano nan? Al-hadithu at-tasi'u ba'da al-mi'a an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama yaqul idha salla ahadukum ila shay'in yasturuhu min an-nas fa arada ahadun an yajtaza bayna yadayhi falyadfa'hu fa in aba falyuqatiluhu fa innama huwa shaytanun. أخرج هذا الحديث البخاري في كتاب الصلاة وكتاب بدء الخلق، وهكذا رواه مسلم في كتاب الصلاة. إمام البخاري يفتد حديث وجبيو كتاب الصلاة ده كتاب بدء الخلق. مسلم يفتد شيء كتاب الصلاة. Daga sahabi Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idza salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas, idan wani daga cikin ku yana sallah zuwa wani abu da ya sa shi a matsayin da zai suturta shi daga mutane. Mutum ne zai yi sallah ya sa sutura. Muna gane ha? Shine idan mutum yana sallah zuwa ga wani abu da ya zama suturarsa ga mutane. Fa arada ahadun an yajtada baina yadai, sai wani ya zo kuma yana so ya wuce ta tsakanin mai yin sallar da suturar, ba ta bayan sutura ba. An gane? Misali nan gabas ne, na sa wannan a matsayin sutura ina sallah. To wannan shine idza salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas. Ka gani na zo ina yin sallah amma ga sutura ta nan ga mutane, ana sa sutura. To fa arada ahadun an yajtada baina yadai, sai wani ya zo yana so maimakon ya wuce ta bayan suturar, sai zo yake so ya wuce ta tsakanina da wannan sutura din. Mun gane? Manzo Allah ce falyadfa, ya tunkuɗe shi.
An gane? Ka tare shi. Ka tare shi haka. Fa in aba, in ya ƙi ruwa fa falyuqatilu, ka yaƙe shi. Mana kai iya gwagwarmayar da zaka kakka shi ya wuce. Fa inna ma huwa shaytanun. Shi din wannan shaydan ne. Shaydan ne. Kaga wannan yana muhimmancin da sutura take da shi. Mai wucewa ta gaban kama da kace kar ya wuce, ya dage sai ya wuce, ya zama shaidani da wannan aikin nasa. Dan ba mai son ya bata sallar mutum sai wa? Sai shaidan. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri, sai ce wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis sala fa hal antum muntahun. Fiqhul hadith. Abinda za mu fahimta cikin wannan hadisi, alhathu ala salati ila sitratin, kwadaitarwa kan za ka yi sallah a gaban ka sa sitira. Na biyu, man'ul marri an yamurra min amamil musalli, a hana wanda zai wuce ta gaban mai sallah. Hadisin yau ka hana shi. Lin nahyi al muqtada tahrim, saboda hanin da aka yi ya nuna cewa haramci ne wucewa. Na uku, jawazul amali fi salati li maslahatiha, halaccin kai wani aiki a cikin sallah wanda asali ba sallah ba ne, amma dan maslahar sallah din, dan gyaran sallah. Misali yanzu ai tare mutum da zai wuce daga banka, ba babun da zaka je a ce ma wannan sallah ne, babu. To amma saboda gyaran sallah din da maslahar sallar, to sai aka ce kai wani aiki ka tunkuɗe shi, in yaƙi ka yaƙe shi, saboda shaidani ne. Abu na huɗu, wannan yana cewa idan ɗan adam itlaqu lafzi shaytani alal insan, za a iya wato sakin lafazin shaitan ga ɗan adam in ya zama yana aiki irin na ɗan adam ɗin. Isa ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin duwan shayatin al-insi wal jin. Haka muka sanya kowane mutum makiya na daga shaidanin mutane da shaidanin aljani. Da haka a cikin mutane ma akwai shaidani. A cikin mutane akwai shaidani. Wani kana gani ka san shaidani ne, saboda bai san zaman lafiya. Duk abin da za a yi da shi sai ya lalata shi. In an ɗauko aikin alkhairi sai ya nemi ya lalata aikin alkhairi, sai ya nema. Wani karatu za a sa ana yi fa, karatun ƙur'ani ko hadisi ko fiqh, amma sai ya ringa kai kawo a daina. Don ba shaidani ba ya zai wannan, ba wanda zai wannan. Shaidan ne kaɗai zai yi wannan. Wani sallah a guri ma sai ya ringa kai kawo nan gurin a ƙwace a daina yin sallah nan. Ɗalibin gane? To kullum kai ƙoƙari ka zama daga cikin mutane nagartattu. Abu na biyar, idamu mawqi'i salati wa ahmiyatiha al-khushu'i fiha. Al-khushu'u fiha. Wato abin da yake da muhimmanci a sallah shine khushu'i, nutsuwa da halarto Ubangiji lokacin kana sallah. Shi yasa ba a so wani ya zo ya wuce, kar ya je ya bata ma sallah. Abu na shida, alal musalli an yuhsina ikhtiyar al-makan al-munasib. Alal musalli an yuhsina ikhtiyar al-makan al-munasib. Mai sallah yana wajaba a kansa ya kyautata zaɓar gurin da zai sallah. Ba duk inda mutane za su wuce. Yanzu kamar inda yalla bai yake, kawai ka zo kabbara nafila a gurin, kaga duk wanda zai shigo ta nan gurin baka zaɓi gurin da ya dace ba. Amma duk wanda ya zo inda dai bawan Allah ne yake zaune ya kabbara ya kallon, ya samu gurin da ya dace. To duk wanda ya zo zai wuce ma babu laifi ka tare shi. Muna gane ha? In ko za ka yi a nan gurin sai ka samu sutura. Shi sa za ga waɗansu masallatan da suturarsa a gaba, ana zuwa sai a sa wannan, a sa wannan, duk wanda zai wuce ya samu hanyar wucewa ba tare da ya ƙetara mai sallah ba. To abu na takwas, wannan hadisin yau na halaccin yaƙar duk wanda zai ƙetare iyaka. Na tara, wannan hadisin ya nuna cewa lalle in za ka yi sallah sai ka sa sutura tsakaninka da mutane. Na goma, annal madfu'a law tasabbaba mautahu min ad-daf'i falaysa 'ala ad-dafi'i dhanbun wala qisas. Mana wanda ya zo zai tunkuɗe ka dan ka wuce mai ta gaban sallah, da za a ce a kaddara sai ka mutu, to wannan ba zunubi a kansa kuma babu kisasi, ba za a ce sai an kashe shi ba, saboda shari'a ce ta ce ka tare shi ka hana shi.
A za ka iya ɗan tunkuɗa mutum haka ya mutu. To in ka je tare shi, ya zo kana sallah ka tare shi haka, ka tare bai zo zai kaɗan tangaje shi, ya je can ya faɗi ya mutu, me hukuncin ka? Ba komai, ba zunubi ko ba kisasi. Ma'ana ba za a ce wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi ba. A kai kai aikin da shari'a ta ce ne, kai aikin da shari'a ta ce ne. Yanzu misali yan fashi, ba Allah ya ce a kashe su ba. Innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu. To wanda gwamnati ta ajiye dan ya kashe yan fashi sai ya kashe, yana da zunubi? Bai da zunubi. Za a ce mai yayi kisan kai shi ma a kashe shi? A'a, ashe yayi aiki ne da abin da shari'a ta sa shi. Allah mun gane? To menene hikimar da yasa aka ce in ya zo ka tunkuɗe shi? Na farko, ba a so a samu wato khalal a cikin sallah, ba a so a samu tawaya, ba a so a samu wato mutum ma tashwishi. Shine kana cikin wani abu ne, in ya sako ma wani abu sai ka samu rudu, to ba a san wannan. Sannan abu na biyu aka ce ka tunkuɗe shi dan shi kansa maslaharsa ce, dan kar azabar da mai wuce, azabar mai wucewa ta gaban mai sallah ta faɗa masa. An gane ko? Malamai suka ce wannan hadisin shine asali da yake nuni duk wanda zai zalunci mutane ku hana shi. Hujja ne wannan. Ga wani zai bata ma sallah ka tunkuɗe shi, haka duk wanda zai zalunci mutane a hana shi. Abu na 14 aka ce al'aslu fi da'wati ila Allah wa izalati al-munkari yakunu bir rifqi wal lini wal hikmati wal mau'izati al hasana illa idha iqtada al maqamu ghayra dhalik. Asali wajen da'awa da kauda munkari ana so a yi shi da tausasawa da laushi da hikima da wa'azi kyakkyawa, sai dai in yanayin ya sa a canja tsari kuma sai a canja tsari a yi zafi. Shi sa wani gurin Allah ya ce da manzo sallama ya sanyi, wani gurin kuma ya ce mai zafi. Muna gane ha? Wani gurin ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Wani gurin kuma ya ce jahidul kuffara wal munafiqina wagluz alaihim. Jahidul kuffara wal munafiqina wagluz alaihim. Allah shirya da mu. Al hadith al ashir ba'da al mi'a عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: أقبلت راكبا على حمار أتان وأنا يومئذ قد ناهزت الاهتلام، ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بالناس بمنى إلى غير جدار، فمررت بين يدي بعض الصف فنزلت وأرسلت الأتان ترتع ودخلت في الصف فلم ينكر ذلك علي أحد. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Ilmi da Kitabul Sala da Kitabul Adhan da Kitabu Jaza'i Sayyid da Kitabul Magazi. Amma Muslim ya fitar da shi a Kitabul Sala, babu sitratil musalli. Idan mun kalli wannan hadisi, an karɓo shi daga sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda. Ya ce akbaltu rakiban ala himari atanin, himarin atan, na taho akan wani jaki na mace, ta mace ko na mace, ta mace, jaki na mace, macen jaki. To bara muku wasa tunda ba ji. Macen jaki, mace ce zuwa to jaka. Ya ce wa ana yau ma'idin qad nahastu ihtilam, ya ce a daidai lokacin na kusa zama wato baligi, mana qarabtu al-ihtilam, qarabtu min al-bulugh, a lokacin ya kusa balaga, yana dab da balaga. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli bin nasi bi Minan ila ghairi jidarin, kuma ga manzala sallama yana wa mutane sallah a Mina, amma ba wani bango a gabansa ko wata sutura. An gane? Famarartu bayna yaday ba'd as-saff fa nazalt. Abdullahi dan Abbas din da ya san hadisan da suka hana wucewa ta gaban mai sallah, sai ya ce sai na je tsakanin sahu, sai na wuce da jakina, sai na sauka. Ina sauka wa arsaltul atana tarta, sai na saki wannan tamatan jakin, jaka ko, Sai na kawai na sake ta tafi tana kiwo. Wa dakhaltu fi saffi, na shiga sahu na busalla, falam yunkir dhalika alayya ahad, ba wanda ya min inkarin wannan. Har manzo Allah mai inkari ba. To wannan ya daga cikin dalilin da yasa aka ce zaka iya wuce ta bayan sahu, ko koda da abin hawa ne, tunda akan jake zo, kai ma ka to da lifan ɗinka, musamman wannan babur ɗin da ake caji, ai ba a jin ƙarasa, kai ma sai ka wuce ta bayan sahu, amma da mota ai zaka take su. Allah mun gane? Abin da za mu fahimta a ciki, jawazu rukubil hamir azzakar wal untha, halaccin hawan jaki mace ko namiji. Inda ga sahabi ya hau, ya halatta. Abu na biyu, sihhatu salatul gulam, ingantuwar sallar yaro. In yaro ya sallata yi, ba sai ya balaga ba. Sitratul imami sitratul liman khalfa. Abu na uku, fahimci cewa sitran liman ita ce sitran na bayansa. In dai ba ta tsakanin liman da sitira mutum ya wuce ba, zai iya cewa ta tsakanin sahu sahu, kamar yadda Abdullahi dan Abba zai. Abu na huɗu, jawazu irsali dabbati duna ihkamiha aw taqyidiha, halaccin ka saki dabba ta tafi ta kiwo ba tare da ka katange ta ko kuma ka sa mata mari ba, ka daure ta. Amma idan an amince ba za ta gudu ba, ba kuma za ta yi barna ba. Amma in za ta gudu ko za ta yi barna, dole ne a daure ta. Kaga irin kiwo da ake a cikin gari, a saka dabbobi suna mutane barna, kaga wannan ai ba daidai ba ne, a daidai ba ne. Abu na gaba, alhirsu ala dukhul fi saff fi al-makan al-munasib. In zaka shiga sahu, zaka shiga ne ta wajen da ya dace. Abu na gaba, adamul inkari dalilun ala sihhati ma fa'il. In da ga kai abu a zamanin annabta kuma annabi ma inkari ba, wasu daga cikin sahabbai ba su ma inkari ba, to wannan yana cewa abin da kai daidai ne. An gane? Adamu butlani salati bi mururi al-himari idza kana mutamman wa marra min amami, cewa sallah bata lalace ba dan jaki ya zo ya wuce. Muna gane? Dan an zo an wuce da jaki ta tsakanin sahu, wannan baya lalata sallah. Wannan hadisin ya nuna dalilun ala fiqhi sahabati idh lam yunkir alaihi ahad. Wannan ya nuna fahimtar ilimi da sahabbai suka yi da addini. Gashi na tunda sun san daidai, ba wanda ya mai inkari. Abu na tara, iqrarun nabi sallallahu alaihi wasallam ala fi'lihi wa qad ra'ahu yadullu ala jawazi ma fa'al. Iqrarin da manzo sallama, abin da ake nufi da iqrari, an yi a gaban sa bai magana ba kuma ya gani. To wannan yana abin da Abdullahi dan Abbas daidai ne. Muna gane ha? Sannan wannan hadisin baya kore wancan hadisin da ya ce yaqba'u salata al-kalbu al-aswad wal himar wal mar'atu al-ha'id. In gaje kana sallah babu sutura, in kare wuce, ladan sallar ka ya yanke. An gane? Bakin kare. Haka in jaki ya wuce, haka in mace baliga ta wuce. Muna gane ha? Allah ta'ala shirya da mu. الحديث الهادي عشر بعد المئة عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت أنام بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجلاي في قبلته، فإذا سجد غمزني فقبضت رجلي، وإذا قام بسطتها، والبيوت يومئذ ليس فيها مصباح، والبيوت يومئذ ليس فيها مسابيح. مصباح مفرد، مصابيح جمعي. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabu Sala da Kitabul Witri da Kitabul Amali fi Salam da Kitabu al-Istizan. Muslim ya fitar da shi a Kitabu Sala daga Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aisha take cewa kuntu anamu baina yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, na kasance ina bacci a gaban Annabi sallallahu alaihi, wa rijlaya fi qiblati, kafafuna suna wajen alqibla sa inda zai sujjada. Fa idza sajada gamazani, in.
Zai sujuda sai dan taba ni. An gane? Faqabattu rijlaya, sai in ɗauke kafata. In dan tankware ta hakan bashi gurin da zai sujuda. Wa idza qama, in ya miƙe zai ci gaba da karatu, basattuha, sai saki kafafuna su dawo inda suke. Wal buyutu yawma idhin laysa fiha masabih. Gidajen namu a wannan lokacin babu fitila. Gidan annabi ba fitila. Sallallahu alaihi wasallam. Gidan annabi guda ba fitila. Saboda mai ita duniyar ba ɗauke ta komai ba. Ita duniyar ba komai ba ce. Sabai da annabi sallallahu alaihi ba su ɗauki duniya komai ba. Saboda da sun ɗauki duniya komai, da abin da suka yi na alkhairi da ba su yi shi ba. Duk wanda ga yayi wani abu da za a zo a gani, to za a ga cewa la'alla sai da ya wahala yi shi. Sai da ya wahala, saboda wanda ya wahala akan abu ya fi ganin muhimmancinsa. Yanzu misali ka samu yara matasa yan shekara 30 30, kowa yana da miliyan 20. Wannan ga ɗaya a gurin babansa, wannan kuma nemansa ne, ɗan talakawa ne, tasowa ya nema. Sai kaga wannan ya fi riƙe wannan miliyan 20 ɗin da ƙwari akan wannan. Shi wannan sai ya lalata zai zo ya ringa da na sani da fa kaza gare ni. Kaga wannan aida ne, yanzu baka da su. Kai kan ka ce da. Shi sa ita duniya Allah yana bayar da duniya ga wanda yake so da wanda baya so. Allah yana ba kafiri ya ba mumini. Duniya ce wannan. Akan ka'idan nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Amma lahira to wa kana bil mu'minina rahima. Mu'mini Allah zai ba wannan. Allah mun gane? Wannan hadisin ya nuna jawazu salati ila na'imi wal afdalu alla yakuna dhalik. Zaka iya yin sallah kana fuskantar mai bacci, amma da za a kaucewa hakan yafi. Abu na biyu, anna wujudal mar'ati amama al-musalli na'ima la yubtilu salah. Kana sallah ga matarka a gabanka, wannan ba zai bata ma sallah ba. Abu na uku, jawazu ja'ali rajuli sitratan lil musalli sharita alla yataharrak. Ya halatta ka sa mutum a matsayin sitira. Jawazu ja'ali rajuli sitra. Shari'a ta nuna zaka mutum zai iya zama masu sitira, amma da sharadi kar ya motsa, kar ya wani gurin har sai ka gama sallah. An gane? Dalilun ala jawazi al'amali fi salati li maslahatiha. Wannan wanda za a iya wani aiki a cikin sallah saboda maslahata, mun karanta wannan. Abu na huɗu ya nuna ar-rifqu bizawjati wa ghairiha, tausasawa mace da wani wanda ba mace ma a tausasa musu. Yasa zaka manzo Allah sallallahu alaihi rayuwarsa kawai tausayawa mutane ce. Yana tausasawa matansa da kansa ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Wanda yafi alkhairi a cikin ku shine wanda yafi alkhairi ga matansa, ga iyalinsa. Ni kuma na fi ku zama alkhairi ga iyalina. An gane? Ana so a tausasawa mata, a yi wasa da su. Shi za ga annabi sallama wataran ya je ya yi tsere da iyalin shi. Kafin ta yi nama aka yi ta riga annabi sallama, bayan ta yi kiba kuma ya riga ta. Har za ta irin fushin da na mata ya ce ai hadhihi bitilka, wancan da muka yi kin riga ni, to me dan yau ni kuma na riga ki. Saboda ita mace duk abin da za ku yi da ita na wasa, to za a ga cewa so take a ce ita ce ta nasara. Misali wata ranka ce za ku yi tarafke da ita, ai ana yi wadan ya tarafke da matarka. Malam Musa, kana da kai kana da mata ne? Awar alami ne magana mana. Mu samu ya taran kuna yi ta cafa ka cafe, to so take kai ka faɗi ita da ci. Da alamun gane? Shi sa wata rana da yan Habasha suna wasan sallah da takobi, Aisha ta zo tana kalla, ta kafaɗar annabi take kallowa. In kai ne yanda zafin kan ustazan ce haramun ne wannan, bai halatta ba. Ka san shi Ustaz komai haramun ne, da haram ɗin da ba haram ba da haram ce. A ce yanzu ga wani babban malami ya leƙo, ga wasu maza suna wasa da takobi, matar ta leƙo ta kafaɗarsa tana kalla. Ya ba gulma za a ji a ringa yi ba? To annabi ne ya haka. Manzala zai ce mata ya ishe ki, ta ce a'a. Ita kuma ta ce ba kallon ne ya dame ta ba, kawai a ganta a haka da annabi sallama a san tana da kima da daraja a wajensa.
Shi sa ga ita mace ba gurin wanda take so ta yi kima ta daraja irin mijinta. Shi sa yanzu in kana da mota ko babur haka, in kana so ta ji daɗi shine wata ran za ta je unguwa, musamman bikin dangi da ƙawaye, ka ɗauke ta ka kai ta. In lokacin ɗaukowa ya ka je ka ɗauko ta. Dama in kai ba mai irin jira ba ne, kafin ka ƙarasa da minti 15 ka gaya mata gani nan yanzu za ki gani, shirya ina zuwa mu tafi. In kuma kana iya jira to ka sani dama ka jira kaɗan shine minti 15. Kai za ka ɗauka ba abin da take, a akwai abin da take ɗaki ɗaki take bi tana cewa shi ya zo ɗauka na shi ne. Wai a san cewa tana da kima tana da daraja, mijinta ne zo ɗaukanta. Haka ake yi. Su babban abin da suka fi so shine kawai ka nuna musu eh sun isa. Ita mace abin da take so kenan. Wata rana na yi jawabi sai nake cewa yadda ake yin soyayya shine wata rana ka ɗauki matarka a motarka, in ka je siyan kaza ka sai guda uku, ice cream guda uku, apple ma guda uku, komai guda uku. Kuna tawa a hanya ta ci kaza ɗaya ta sha ice cream ɗaya ta kora da apple. Kai kuma kana tafiya kuna hira. In an zo gida ba sauran bibi ba, sauran biyu ko sai ka ɗauki ɗaya sai ta ɗauki ɗaya. To anan za ta ringa jin cewa ai ita ta kai saboda kai bi ma ka bata, kai kuma ɗaya ka ɗauka, da ka fi son ta a kanka. Shine tunaninta. Bari ta cewa rai ya ɓaci kuma dole ta da Allah an gane? Sannan ba wanda yanzu nan kana so mace ta hawan jini mijinta ya takura mata. In dai mijinta zai sa ta a damuwan za ta hawan jini. Shi yasa su kullum ba ka taɓa tambayar me yasa shari'a ta ba da dama ka yi ƙarya tsakaninka da mace don gyara auratayya ku ba. Nan guri ne da ya kamata ka yi ƙarya. Ka siyo atamfa 40,000 ka ce wannan atamfan nan dama ta tashi zamanin tunuban nan, wannan 65 ce. Ce kai lalle wannan mijin na yana ƙaunata. Lala mun gane? To mata ana tausasa musu. Da yawa daga cikin maza ba su da wafa'i, ba su da alƙawari. Maza da yawa zai je auren mace ta ƙi kowa ta aure shi, bai da ko sisi ko kobo bai da shi. Yau an ci gobe ba a ci ba, jibi an ci gata an haƙura. Wani a daidai irin wani lokacin sai shekara 2 3 bai matarsa ɗinkin sallah ba. Kai wata ma gidan da suke ciki na haya iyayenta ne suka biya, amma yana samun kuɗi to ba zai bari ta ɗan murmure ta mai da komaɗa ba. Ɗan abin da ba ta da shi ya mata, da kawai sai je ya kawo mata wata. To wannan abin yana dugun zuma mata. Na san wani mutum da wannan saninsa ne ba labari aka bani ba. Wata rana irin yana harka hais haka, irin kasan da ana haya da hais, muna gane ha? Za ka ji ana Mandawar Gwale sabon titi ina ne ko ba ka ake cama. In kuma can burgirgir ana kwana huɗu kwana Jaba Ahmadiyya kabarin raka, wai dai inda za ka je ka. To ana irin wannan sai motar ta lalace, ya rasa motar ma, ta tattara kayanta da filinta ta siyar, ta sai mai hais. Ya samu hais, ka san dan hais in ya samu hais zanzan to ya san kuɗi ya zo. To daga nan ya shiga adashi. Ɗaukan farko ta adashi da zai sayi mata kishiya. A wannan ai ba wa fa'i, ba wa fa'i, ba daidai ba ne. Kamata ya ka biya ta kuɗinta, ka siya mata wani abin a matsayin ka ji daɗi, sannan da ɗan kunya da ɗan kaza kuma sannan kai presenting cewa za ka yi aure. An gane? Amma wani ba za ta sani ba sai ranar da sai ana gobe auren za ta sani. Za ta ga kawai ya canja yana yin wasu abubuwa daban. To daga nan za ta gano cewa aure zai yi. A'a, su ma suna son a tausasa musu. Abu na shida, ish'arun na'imi bi lutfin duna iz'ajihi wa ikza'i wa ifza'i. Wato in zaka sanar da mai bacci, zaka tashe shi ko zaka mana abu kaɗan, yi masa da tausasawa, kada ka firgita shi, kada ka razana shi. Muna gane ha? To wannan iya daga cikin abin da wannan hadisin ya koyar. Wanda daga cikin malamai suka ce wannan hadisin iya daga cikin abin da zai saka ruguje ɗariƙun sufaye da suke cewa an halicci annabi daga haske. A'a, kamar yadda su ba suke faɗa, Da ce daga haske aka halicci annabi, a za ta ganin shi lokacin da take yin bacci saboda haskensa. Amma dai an halicci annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar da ake halittar dukkan annabawa da sauran mutane. Shi yasa yake da mahaifi Abdullahi, yake da mahaifiya Aminatu. Mun gane nan? To da wannan ake iya fahimta abubuwa. Babun jami'un, babun da ya tattaro abubuwa. Babu ne da ya tattaro masail na sallah daban-daban. Ba kaga nan mun yi magana ne akan sitira da wucewa ta gaban mai sallah. Shi kuma za a ce ma kaza, za a ce ma kaza, za a ce ma kaza. الحديث الثاني عشر بعد المئة، حديثنا 112، عن أبي قتادة ابن ربعي الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين. أو أن حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم، إمام البخاري يفتح شيء كتاب الصلاة، كتاب التهجد، مسلم كتاب صلاة المسافرين. النبي صلى الله عليه وسلم ya ce idan ɗayan ku ya shiga masallaci to kada ya zauna sai ya yi raka'a biyu. Ko wannan karatun muke sai ka shigo, to kar ka zauna sai ka yi raka'a biyu. Shine umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna gane ha? Shine umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisin ya nuna mana wujubu salati rak'atayn inda dukhulil masjid lil amri bihima waz-zajri an tarkihima. Wannan wajibi ne ka shigo masallaci kai raka'a biyu, tunda annabi yayi umarni kuma ya ce kada a bari. Kuma wannan kowane masallaci ne in ka shiga, na Makka da na Madina da kowane masallaci sai ka yi. Muna gane ha? Wannan ana karanta tahiyatul masjid. Wannan hukuncin bai shafi wanda ya je sallar idi ko sallar jana'iza ba, dan shi idi ba a nafila kafin shi ko bayan shi, haka jana'iza. Kuma wannan ya haɗa kowane lokaci. Misali an ce ba a nafila bayan sallar asar, to in ka shigo bayan sallar asar za ka yi. Bayan nafila bayan sallar asuba sai rana ta fito, to in ka shigo masallaci kafin rana ta fito za ka yi, saboda wannan nafilfiloli ne masu mai sababi. Muna ganewa? To malamai suka ce me hukuncin mutumin da ya shigo masallaci ya zauna bai yi wannan sallar ba? Shin zai iya tashi yayi ko ba zai iya tashi yayi ba? Muna ganewa? Misali yanzu ka shigo ka zauna, an gane? Bayan minti 10 sai ka tuna, za ka iya yi ko ba za ka iya yi ba? Muna ganewa? To waɗanda suka ce ba za ka iya yi ba, to hanyar su mai rauni ce, saboda ta saba wa dalilin da ya sa hadisin ya sauka. Dalilin da ya sa annabi faɗi wannan hadisin shine shi Abu Qatada yake cewa na shiga masallaci. Muna gane ha? Da ya je ga annabi yana tare da mutane, shi ma sai ya zauna. Sai manzo Allah sai ma ya ce masa ma mana'aka an tarka rak'atayn qabla an tajlis, me yana kai raka'a biyu kafin ka zauna? Ai ya riga ya zauna. Sai ya ce ya rasulullahi ra'aituka jalisan wan nasu julus, kawai hujja ta na ganka a zaune duk mutane a zaune. Sai annabi sallama ya ce masa fa idza dakala ahadukum almasjid fala yajlis hatta yarka rak'atayn. A'a, daga yau ka kara. In dai mutum ya shigo masallaci to kada ya zauna sai ya raka'a biyu. Da wannan malamai suka ce ko ka zauna sai ka tuna zaka tashi kai. Kuma saboda hadisin Jabir, saboda Sulaikunil Gatfani ya zo ranar Juma'a, manzal sallama yana huɗu ba ko ya samu guri ya zauna. Manzala ya ce ya Sulaik qum farka rakatayn wa tajawaz fihima, ya ce tashi kai raka'a biyu, ga bayan ya zauna, tashi kai raka'a biyu amma ka yi su a takaici. To wannan yana cewa ko ka zauna in ka tuna sai ka tashi kai. Da mun gane? Da haka ake yin addini. Saboda manzala sallama shi rahama ne, kullum yana ƙoƙari nuna mutane abin da za su yi samu rahama. Ba irin shugabanni da muke da su yanzu ba, su ba rahama tare da su. Mutum kafin ku zaɓe zai zo yana yan murya yana rarrashi. Wani ma karkarwa za ku ga yana yi, ka ɗauka cewa bai da ƙwarin da zai iya mulki.
Wai dan ku tausaya masa, duk banan ku tausaya masa. Amma in kun tausaya kun zaɓe shi kuma zai sa ku a azaba. Yanzu kaga abin da ke faruwa a Najeriya, ai abin takaici ne. Ana zuwa an janye subsidy. An zo nan tax reform bill din, ba fa subsidy kawai na fetur na mai aka janye ba, na abubuwa da yawa, su aikin hajji suwaye duka an janye. Talaka sun shiga musiba. An kawo nan tax reform bill din kuma an ce ba gudu ba ja da baya. To ba nan ne yake da tashin hankali ba. Ina jin da yawan ku a media kun ga yadda shugaban ƙasar Nijar yake bayanin yadda insecurity yake tafiya a Najeriya. Ba wanda ya zarga sai shugabanninmu da yadda ake son a mayar da wani guri ko gaba ne, wani dajin gaba a Sokoto, ana so a mayar da shi sansani na 'yan ta'adda, musamman wannan Lakurawan da waye da sauransu. Wanda wannan shi zai nuna ma cewa ashe inda wannan magana tasa gaskiya ce, kaga Boko Haram ma tsaro, wato tsaro arewa aka yi dan a karsar arewa. Wannan bandit din da banditry da kidnapping da ake shi ma duk da a karya arewa ne. Kuma za ka yadda da wannan, domin ba abin da muke takama da shi sai noma da kiwo, yanzu da an lalata su. To abin da yake da tashin hankali, shi wannan shugaban ƙasar Nijar sai yake cewa da sa hannun, ma'ana da masaniyar shugabanni duk abin da yake faruwa. Kuma yanzu dan Allah mu kalli irin su Mali da dukkan wasu ƙasashe da Burkina Faso da Chad, duk wani mutane da Nijar, duk inda Faransa take sun kore ta, saboda ba abin da Faransa yake kawowa sai bala'i. Amma mu shugaban ƙasar mu ya je ya nace sai ya kama da su. Sai ya kama da su. An haɗa mu da insecurity. Yanzu ka kalla, an fa fara karya arewa ne tun 1999. A kashe mana airport, a kashe mana kaza, manyan sojojinmu a musu ritaya, manyan masu mukami a musu ritaya tun 1999 zuwa yanzu. Yanzu kuma an zo an ci gaba da yin wannan saboda rashin tausayi. Wanda kaga na ga waɗansu a media suna ƙoƙarin su ba gwamnati kariya. Wannan magana ta fi ƙarfin gwamnati ta ba ta kariya. In dai da gaske ne wannan magana da shugaban wannan Nijar ya faɗa ƙarya ne, to shugaban ƙasa ne zai fito ya adiresin mutane ya gaya musu gaskiya, kuma su kai shi kotu su ce ba su yadda ba, su ce ba su yadda ba. Amma ni da matsayina na talaka ni na yadda, don abin da ya faɗa a ciki gaskiya ne. Sai in gwamnati ta zo ta yi debunking wannan abin ta warware shi, to shine zaka ce ba gaskiya ba ne. Amma in ba haka ba, me dalilin zai sa a yi Boko Haram? Me dalilin za a yi kidnapping da banditry? Me dalilin da Lakurawa za su zo? Kuma wannan shi yake gaya ma cewa masu cewa wai a zo a yi sulhu da bandit, wallahi wannan magana ƙarya ce. To ba su suke shirya ba, tsara musu aiki. Tambayar da za ka yi shine, yanzu ni yanzu ina da digiri, kana da digiri, wannan yana da digiri, amma za mu samu bindiga sai mun sha wahala, sai mun je mata lasi, sai an koya mana, sai an mana kaza. Lala ba ka ba? To su ake ba su bindiga? Sophisticated makami fa ake ba su, ake ba su? Wa yake koya musu? Ko ABCD zuwa Z fa ba za su iya ba. Da yawan su ba za su iya alifin ba'un zuwa ƙarshe ba fa. Da yawan su ba su iya karanta daga alamtar kaifa zuwa minal jannati wan nasi ba. Da yawan su ba wanda zaka same shi ya gama secondary ko ya yi diploma. A ina suka samu wannan? Waye yake ba su? Waye yake ba su? Ya kamata a binciken waye yake ba su. Yau da a cikin mu nan waɗansu mutane biyar za su je samu bindiga su ɗan kai hari wani guri, wallahi sai an can kuma mu. Duk inda muke sai an kama mu. Amma su su kashe sai abin da suka ga dama, wai sai a zo a ce wai a zo a yi sulhu. To da wa za ka yi sulhu? Shi wanda za ka yi sulhun da shi ba yin kansa ba ne, sashi aka yi. Kamar yadda shi wannan shugaban ƙasar Nijar ɗin ya faɗa. Sashi aka yi, ake taimaka mai da makami, ake taimaka mai da kaza, ake taimaka mai da kaza. To ta za ka kai sulhu da shi? In ka kai sulhu da shi, sai in ya tabbata wannan maganar da shugaban Nijar ya faɗa ƙarya ce. Amma in dai gaskiya ya faɗa, to da wa za ka yi sulhu? Da za ka yi sulhun da shi ma da ba a sa shi ya ma wannan ba. Shi sa za ga yadda ya kamata a yi sai a ƙi, ga yadda ya kamata a yi sai a ƙi. To wanda kaga mu arewa yanzu kamata yi wannan, kan mu rena wannan info, kan mu yadda in boko su yi mana wayo su ce ai kaza ai kaza, a'a. Tunda an yi tuhuma kuma an ambaci suna kuma an ce da sanin shugabannin Najeriya, to su fito su wanke kansu. Kuma wankewar ba fa kawai su ce ƙarya ba ne, a'a, sai mun gani a aikace.
Su gama da su
A aikace a gama da su shine za mu yadda. Amma ba ka ba za mu yadda ba. Wanda wannan ya sa dole manyan arewa wallahi dole sai sun shiga taitayinsu. Wannan al'ummar haƙƙi ce a kansu. In ba tsere ta ba, wallahi Allah ba zai bar su ba. Haka malaman da suke yankin arewa wajibi ne su haɗa kai don ‘yanto arewa. Ibnu Taymiyya da Tatar ta zo zama yi fita yi sai da ‘yanto yankinsa. Haka 'yan siyasar mu, haka 'yan bokon mu, haka matasan mu. Wato matsalar 'yan Najeriya guda ɗaya ce: kowa in ka ba shi kuɗi zai iya sayar da ma da al'ummarsa. Kowa. Yanzu ba akwai malaman da na sani matasa, wai dalilin da suke shigo da shi, ai muna da wani zai zama gwamna, yana so ya takara gwamna, wani ma yana so ya takara gwamna, in ba mu taimaka wa Tinubu ya ci ba a 2027, shi ma ba zai ci ba. To kar ya ci mana. To dan bai ci ba sai me? Da yanzu da bai ci ba yanzu mutuwa kai. Yanzu da bai ci ba mutuwa kai, kuma da ya ci rayuwa kai. To da haka ya zama dole wallahi haɗa kai. Wannan abin da shugaban ƙasa yake so ya samu a ciki na kawo mana Faransa a yankin arewa a ringa kashe mu, insecurity ya yawa, to gaskiya kan bai da wannan. Kuma wannan maganin da shugaban Chadi ya faɗa, kar ka ƙaryata a Niger, ko da baka ce gaskiya ba ne, ni dai ba zan ce ƙarya ba ne har sai in an yi abin da ya kamata akan wannan maganar. Amma mutane ba tausayi, ba tunanin cewa za a ji ranar alkiyama. To ku sani Allah maɗaukin sarki sai ya tambaye ku. Shi sa ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ga'ibin. Za mu tambayi manzanni, za mu tambayi wanda aka aikawa, za mu tambayi shugabanni, za mu tambayi mabiya. Kuma matsalar shine abin da Allah ya ce, sai ya ce wal waznu yawma idhin al haqq. A ranar alkiyama mizani za a sa, a sa wa shugaban ƙasa, a tawa talaka. Me zai fitar da mutum shine faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Duk wanda mizanin sa yayi nauyi na lada, to wannan ya rabauta. Amma man khaffat mawazinu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun. Kuma abin da zai baka maki, yan siyasa arewa, me kake nema? Sai ga talaka bai da miliyan 1 yana walwala yana jin daɗi, amma kai ka saci biliyoyi, ka yi gidaje, ka yi motoci, ka yi komai, amma har yanzu ba ka da 'yancin da za ka tsaya wa kanka, ka tsaya al'ummarka. Kowa a bashi kuɗi, kowa kuɗi, 'yan siyasa kuɗi, shugabannin arewan kuɗi, malamai kuɗi, talakawan kuɗi, matasan ma duk sun lalace, kuɗi suke so a basu. To in za mu gyara, mu gyara. An haska mana wannan maganar, in gaskiya ce to mu tashi mai aiki, in ba gaskiya ba ce waɗanda aka tuhuma su fito su barrantar da kansu ta hanyar da ta dace. Kuma wallahi ku daina tsoron mutuwa kwata-kwata, dan da mu tsaya bandit suna ciwo gari suna zuwa su ratsa ka gida a kashe ka, wanda mu fito gaba ɗaya, wanda zai mutu ya mutu, wanda kuma zai rayu rayu, dan ai ba wanda zai wuce kwanansa. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ta'ala ya samu dace.
Malam, ga wani abu guda ɗaya. Kafin shugaban ƙasa ya zama shugaban ƙasa, ya yi ta tirifin zuwa France. A ɗan tsakanin nan ko wata guda ba da shi da Fadil da zaka sun je sun yi wajen sati nawa.
Ta dama wannan shine dalili. Sai dai Allah madaukin sarki kawai mu ne ba ma yin abin da ya kamata, mu san kanmu ba.
Kaga wannan
Ba mu san kanmu ba. Wani ko addu'a baya yi. Ni abin da ke tayin mun da hankali shine kowa a arewa kuɗi yake so a bashi. Kowa kuɗi, mai kuɗin kuɗi yake so, talakan ma kuɗi yake so. Duk wani malami da ya fi sanin Allah shi ma kuɗi yake so. Wallahi wallahi wannan abin da suke faruwa waɗansu suna sane. Sun sani. Ai kana kallon abin kai ma ka san wannan, ai ya za a ce wai bandit har yanzu abin da ban gina da shi, wai bandit wai sun ƙarfin wai security Najeriya. Ta ina? Wannan fa wani zuwa yayi karanta, yayi ilimi, yayi kaza, yayi kaza, ko sai a samu wani ajeji ya fishi. Kuma idan kun yi alkawari da su, ba su suke sawa ba kamar yadda shi shugaban Nijar din ya faɗa. To ta za a yi ku sulhu da su? Kuma idan ka ce wai in ka yaƙe su ta sama wai za a kashe waɗansu wanda ba ruwansu, to nawa suka kashe? Su nawa suka kashe? Ba da kuma za su ci gaba da kashewa don sun san ba abin da za a yi. Allah dai shirya da mu. الحديث الثالث الحديث الثالث عشر بعد المئة عن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال: كنا نتكلم في الصلاة يكلم الرجل صاحبه، ماشي بني؟ يكلم الرجل صاحبه وهو إلى جنبه في الصلاة حتى نزل نقوم لله قانتين فأمرنا بالسكوت ونحينا عن الكلام. Akai kake mana waya ashe? Ko ka fito waje kai waya ka ko kuma ka kai shi. Hadisi na 113 daga Zaid ibn Arqam. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Amali fi Salah da Kitabut Tafsir. Muslim ya fitar da shi a Kitabul Masajid. Zaid ibn Arqam yake cewa kunna natakallamu fi salah, mun kasance da muna magana a sallah. Kai da dan uwanka sai ka mai magana. Ya mana Malam Musa bai tambaya lamin aure na kusa ya ake yi, ya ake haƙuri da su, ya ake kaza da su, kuma sai a ci gaba da sallah. Dan kasuwa ya tambayi wani ya yadin nan ko ya dala yau ta ƙara farashi ko bata ƙara, duk ana yin wannan a sallah da. Hatta nazala, sai da aya ta sauka ta qumu lillahi qanitin, ku miƙe zuwa ga Allah ku yi shiru. Sai ya ce fa umirna bis sukuti, sai aka umarce mu da mu shiru a sallah, wa nuhina anil kalami, aka hana mu magana. Daga nan in kai magana sallah ka ta lalace. Amma da ana dan tattaunawa. Da Allah mun gane? To wannan sahabin shine Zaid ibn Arqam ibn Zaid ibn Qais ibn Nu'man al-Khazraji al-Ansari. Ghaza ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam 17 ghazwa. Ya fita yaki 17 tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma shine wanda ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi maganar Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Kasa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul an je yaki za a dawo gida. Sai ya ce in muka dawo gida sai maɗaukaka sun fitar da makaskanta da gari, sai yan gari sun fitar da baki, ma'ana sai sun kori annabi daga Madina. To shi kuma ya zo ya ga annabi sallama, Allah ya saukar da aya, la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adall walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin walakinna al-munafiqina la ya'lamun. Allah ya ce izza ta Allah ce, ta manzansa ce, ta mu'mine ce, sai dai munafikai su ne ba su sani ba. An gane? Da ya faɗi wannan fa ankara dalika Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'sul munafiqin. Sai Abdullahi dan Ubay dan Salul ya ce shi bai faɗa ba. To shine sai Allah ya saukar da ayar dan ya tabbatar ya faɗa. Zaid ibn Arqam ya zo ya samu annabi ce ga abin da ga Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya faɗa cewa in an koma su ne maɗaukaka sai sun kore ka da jama'a ka, kai ne makaskanci. Manzo Allah ya kira shi ya tambaye shi, ya ce wallahi shi bai faɗa ba. Sam bai faɗa ba. To shine sai Allah ya saukar da aya. Ya fara da humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khaza'inu samawati wal ardi walakinna al munafiqina la yafqahun yaquluna la in raja'na ila al Madinati la yukhrijanna al a'azzu minha al adall walillahi al izzatu wa lirasulihi walil mu'minin walakinna al munafiqina la ya'lamun. Fa anzala Allahu sidqa Zaid fil Qur'an al Karim. Allah ya saukar da gaskiyar Zaid a cikin Alqur'ani. Da Anas da Abu Tufail duk sun yi riwaya da gare shi. Sahabbai da dama sun yi riwaya a gare shi. Ya zauna a garin Kufa, ya mutu hijira tana da shekara 66. A wata riwaya a to magana kuma 68. To wannan shine Zaid ibn Arqam. Ina jin lokacin mu yayi. Abinda na faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik.